To wannan abin ba ƙaramin damuwa ba ce ga mu 'yan Katsina da mutanen jihar Arewa baki ɗaya. Muna roƙon gwamnatin tarayya don Allah ta duba wannan al'amari, ta ƙaro mana jami'an tsaro. Idan sojojinmu za su iya zuwa wasu ƙasashe su kawo zaman lahiya, ban ga dalilin da zai sa a ce Arewa kaɗai wasu 'yan tsirarun mutane sun shiga daji sun gallabi jama'a, kuma gwamnatin tarayya ko sojojinmu na Najeriya sun kasa yadda za su yi da su. Muna da ministoci guda biyu na tsaro, muna roƙonsu don Allah su yi wani abu. Ya kamata su yi wani abu, su ƙaro mana tsaro a cikin jiharmu, su ƙaro tsaro a cikin Arewa. Abin da ke faruwa da mu ya ishe mu. Ana kashe mutane, ana ƙona gidajensu, ana kwashe abincinsu da dabbobinsu, an hana su noma, an hana su komi. Kowa tsoro cikin tsoro yake. Mutane, jama'a sun dawo sun zama almajirai. Duk inda ka nufa za ka ga mutane suna roƙon abin da za su ci. Wannan al'amari babba ne. Ya kamata gwamnatin tarayya ta shiga cikin al'amarin nan, ta ɗauki mataki. Mu jihar Katsina da Arewa baki ɗaya muna cikin matsaloli wanda ya kamata gwamnatin tarayya ta taimaka ta yi mana maganin matsalolin nan. Kullum ana kashe mutanenmu, kullum ana kwashe su. Yanzu haka mutane na nan da yawa a daji. Ko yau an kai hari nan kusa-kusa, ba a je ko ina ba. An je Runka an kashe mutane, an kwashe wasu. An je Mai Dabino an kashe wasu, an kwashe wasu. Ko ina aka je a kashe mutane, a kwashe wasu. An je Shimfiɗa an kashe mutane, an kashe sojoji, an ƙona motar sojoji. Duk ba an rasa yadda za a yi da irin wannan al'amari. Saboda haka gwamnatin tarayya don Allah ta duba wannan abu. Mun san Tinubu ɗan siyasa ne kuma mai saurare. Muna son a gaya mashi da Allah ya taimaka mu jihar Katsina, ya taimaka mu Arewa a kawo ƙarshen wannan abu. Mun tabbata idan Tinubu zai kira duka shugabannin tsaron shi, ya mitin da su, ya tara su, ya ce musu, "Kai, ku je ku kamo mani Turji, ku kamo mani Dogo Gide, ku kamo mani wane ne, duk shaggan a kakkama su," kuma ya ce musu a gama wannan yaƙin, duk ɗan ta'adda da ke daji a kashe shi nan da sati 2, in ba haka ba zan sabke ku. Wallahi za a yi wani abu. So muna roƙo don Allah, don Annabi, shugaban ƙasa ya duba wannan abu da idon rahama, da ministocin tsaron nan. An kashe mana mutane, ba wanda ya taɓa zo mana ta'aziyya ko jaje, ce an ƙona gidaje, an yi wane ne. Muna da jajirtaccen gwamna da ya yi jami'an tsaron shi wanda ake kira security community watch, suna ƙoƙari ƙwarai, amma ba su da ikon riƙe bindiga mai ƙarfi. Saboda haka ba abin da za su iya yi, amma duk da haka suna ƙoƙari. Sun sha ƙarfin 'yan ta'addan da ke jihar Katsina, amma 'yan ta'addan da ke jihar Katsina ɗin waɗanda suka rage sai su je su gayyato na Zamfara, su gayyato na Niger, su gayyato wasu daga Niger, sai a zo a kai ma gari hari, sai su wace kuma su ɗauke mutane, sai an kai kuɗi. Ina kuɗi? Sun hana noma, duk gonakinmu sun ce kada wanda ya shiga. Wannan al'amari ya dame mu. Abinci yanzu ya yi tsada, kullum kuɗin abinci ƙara hawa yake. Mutane ba su da kuɗi kuma an hana noma. Ya ake so jama'a su yi? Kuma ita gwamnati babban makasudinta shine ta ba da tsaro, ta ba da zaman lafiya, ta ba da aikin yi, kannan kuma ta kula da lafiyar mutanenta. To a wannan yanayin da muke ciki, menene gwamnati ta yi mu? Tsadar rayuwa ta yi yawa. Mutane kowa bai iya cin abinci sau biyu a rana. Wani al'amarin ya isa. Don Allah, don Annabi, gwamnatin tarayya, President Tinubu ya yi wani abu akan wannan. Arewa na wahala, suna cikin wahala. Kudu ba mu jin irin wannan abin, ba a ɗauka kowa a Lagos. Ba ka jin an ce an kidnapping, an yi wane ne. Don Allah, don Annabi, President ya yi ƙoƙari ya zanna da jami'an tsaron shi, ya ba su marching order cewa lalle lalle a je a san yadda za a yi a tsaida wannan abu. Ya ba su sati 2 ko 3 ka gani.